Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 115. Rudewa da fargaba mai ƙarfi ta gama gigita yanayinsa. Zuciyarsa ta riga ta gaya masa wancan matar da ya gani a hoto yanzu kusa da mahaifin shi, babu tantama mahaifiyar shi ne, kuma fa ita yake gani a yanzu haka a gabansa. Yayi yayi ya gamsar da kansa cewa ba mafarki yake ba, amma ina. Daɗa rikicewa ya ji sautin muryarta da ya ji sun kakkarya, sun lugugwita mai gaɓoɓin jiki. Ta ce, "Kaharam, Kaharam, my son." Nashwan ya finciko idanun shi yayi da ƙarfi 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 ma suka buɗu, sun yi ja kamar an hura wutar balkano a jiki. Ganin ya fara layi-layi ne kamar zai silale ƙasa ya sa Wafiya juyawa ta yi hanyar fita waje. Ta san in har ya ji ta ya gane ta, he will fight his strong emotion and follow her. Da ƙyar kuwa hakan ta faru, don duk wani nauyin ciwon haukar shi tasowa ta yi a take. Yana wani irin tafiya kamar ba tale yake takawa ba ko wanda ya sha giyan wake albarka tsabin layin da yake yi. Yana riƙe kanshi, bin bayan ta ya shiga yi a rikice. Kafin ta isa bakin ƙofar, Wafiya ta sake sautin kukanta mai ƙarfi. Don ɗanta ta taimake shi ya samu wannan control ɗin nan da kanshi, ba sai ya ɗauke ya suma ba. Nashwan cikin i'ina mai ƙarfi ya miƙa hannu kamar zai jawo ta. Tana rufe ƙofar ya wani daki ƙofar ta yi ƙara. Cikin tsala ihu ya ce, "Mama!" Zaira daga inda take ta jiyo wannan ƙarar nashi. A take ta miƙe a hankali ta tashi kamar za ta fito. Mr. Mahadi ne ya mai da ita baya, ya ce kar ta je tukunna. Ciwon shin ya tashi, ciwon ɗin shi ne ya tashi. Muraran ya fara buga ƙofar yana kiranta maman shi cikin yanayi mai ban tausayi. Tana manne da ƙofar tana jin shi irin kukan da take ciki. Ita ma gwanin daga hankali. She just want to resurrect the memory in a natural way, to yanda in ta sa ɗanta a jikinta za ta ji kamar yau ne aka so raba su yake kiranta ta zo wajensa, kuma ta zo bata ƙyale shi ba. Kamar yadda yanzu take jin shi yana tsananin kiranta kuma cikin tsananin yanayin na kuka. "Mama, mama na, mama na." Da ya manne kan shi da wuyan shi da bakin ƙofar, kafafun shi ne kawai suka yi relaxing a ƙasa, ba sa jin yanayi na karkarwa. Suna cikin yanayi na karkarwa ko firgici. Bai fi ɗan minti 5 ba, amma gaba ɗaya da gidan ya kaure da sautin azababban kukan shi. Zaira da take jin sa a haka sai ta kasa daurewa, ta fashe ma Mr. Mahadi da kuka. Ƙarshen ta haka ya bar ta suka fito wajen suka same shi. Wajen shi ta yi da sauri ta faɗa jikin shi tana taya shi kukan. Ya kankame ta sosai yana ta kiran maman shi. Sun fi minti 10 a haka. Nashwan da ƙyar ya buɗe rikitattun idanunsa, sannan ya ma san da zuwan nasu. Yana ganin Mr. Mahadi ya ture ta gefe, ya ɗan miƙe zaune a raguɓe kamar mai ciwon ƙafa. Mr. Mahadi ya share hawayen shi ya taho kamar zai taɓa sa. Nashwan ya ture shi a zuciya cikin daka masa tsawa. "Mahadi, you lie to me. I saw my mom, she is here." Ya nuna ƙofar yatsansa yana rawa kamar zai cire ɗan yatsa hannun nashi. Hawaye kawai Mr. Mahadi yake yi, bai ce mishi komai ba. Zaira ta fara matsowa kusa kamar za ta dafa shi, tana girgiza kanta cikin kuka. Ya juye mata wani irin kallo kamar ita ma tsawar zai daka mata, sai kuma ta ga ya takura kan shi a ƙasa, ya rufe fuskar shi da tafukan hannayensa yana ta kuka. Sosai jikin shi ta yi zafi don bai taɓa iya controlling ɗin ciwonsa ba sai yau. Dukkansu sun shagala da jin tsananin tausayinsa, ba su sani ba. Ta buɗe ƙofar ta fito kan ɗanta, ta faɗa direct ta kwato shi da ƙarfi daga ƙasa ta rungume shi. Nashwan yana jin ɗumin jikin maman nashi ya rinka sake wasu irin rikitattun ajiyar zuciya masu ƙarfi, wanda sautinsa ya gaure wajen da hucin zafin numfashinsa da yake fitarwa a wahale.
Ƙanƙame ta ya dukunkune a jikin nata kamar mai shirin komawa ruwan cikin nata. Dukkan su babu wanda ya kuma magana da muryarsa bare ya buɗe idanunsa, don already zuciyoyinsu sun riga da sun furta dukkan abin da suke son furta ma juna. Jin yadda jikin shi ya ɗauki zafi kamar an watsa masa a garwashin wuta ya sanya Wafiya ta buɗe jikunkunan ƙwayar idanunta. Jiƙaƙƙun ƙwayar idanunta ta rinka kallon fuskarsa da limsashin idanun nasa. Tana yi masa addu'ar gaugawa. Yau ta gani a zahiri cewa ɗanta ya azabtu da kewarta tsawon shekaru kamar inda ta azabtu. Nashwan ya fara wani irin numfashi kamar na wanda zai ɗauke gaba ɗaya. Jini har na fita ta ramin hancin shi. Tafin fuskar shi ta shiga yi ta ce, "Kahara son Nashwan, mommy is here. Ka buɗe idanunka kaji, don't be sick, come on." Dada manno shi ta yi da jikinta ta fashe da kuka. "My son, forgive me. I will never be part from you. I promise. No one will take you away from me. Ba zan bar su ba." Ta ƙarashe hakan cikin matsanancin kuka tana ɗan jijjiga shi. Zamowa ya kwanta shatab a kan ƙirjin nata. A galabaice ɗan buɗe idanunsa ya kalle ta ya furta, "Mamana." Ta shafa kanshi ta yi masa kiss a goshi. "Mamana, ina kika je kika bar ni?" Jikinta cikin layi ya faɗa hakan yana rankwafowa ta ga jinin da ke tsatsafowa daga hancin nashi. A razane ta miƙe tsaye ta je wurin Mr. Madi. Mr. Madi ya biyo ta ɗaki da shi ta duba shi. Su uku suka ɗunguma suka shigo ɗaki. Mr. Madi ɗin na riƙe da shi akan fankacecen gadonta ya shimfiɗar da shi. Wafiya da ke tsaye a kan shi ita ce maza ta fara dudduba shi. Can ta ɗauko biro da fefa ta yi rubuce-rubucen abin da take buƙata ta miƙa wa Mr. Madi ɗin fefan. Ya karɓa cikin girmamawa, a take ya fita da shi a hannunsa ya nufi hanyar asibiti. Zaira ta zauna a gefe a bakin gadon tana ganin yadda gabaki ɗaya hankalin Wafiya ya koma kan ɗanta da ya yi mashak a gabansu baya ko iya sauke numfashi. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan yanayin tunanin da ya cike kwakwalwarta. Shi kansa fuskarta cike dam yake da damuwa. Kallon shi take yi sosai, bata ɗauke idanunta a kansa ba. An jima ta gyara mashi nan, an jima ta gyara mashi can. Suna zaune shiru a haka a hankali har Mr. Madi ɗin ya yi sallama ya shigo tare da wasu mutane da suka ɗauko kayan aikin asibiti da yawa a hannunsu. Ajiyewa suka fice. Mr. Madi ya bi bayan su shi ma. Tashi daga kan Wafiya ta koma kan kayan tare da umurtar Zaira da ta zauna dab da shi tana duba mata shi. Da yake ƙwararriyar likita ce, sam bai ɗauke ta wani lokaci ba ta yi kominta a cikin tsari. Ta saka masa drip, ta yi masa allurai, inda ko minti 5 bai gama cikawa ba Nashwan ya fara responding ma treatment ɗin. Kamar yadda ake cewa wani ciwon uwa ce kaɗai mai saurin gane inda yake a jikin yaronta. Cikakken kulawanta rinka bashi har baccin nasa ya nisa. Kafin ya tashi har ta lallaɓo Zaira a jikinta ita ma, wanda a tsaban damuwa da ƙyar ta iya cin abinci akan cinyarta. Kanta ya wuni ci akan cinyarta. Kanta ya wuni suna hirar rayuwarsu. Gidan ya zamto babu kowa sai su biyunsu da Nashwan da ke bacci a gefensu. Su ma akan gado suke zaune tare da shi. Wafiya tana ya galgala ta yadda ta saba mata komai cikin tsananin nuna gata kamar ɗan sarki. Wani hira ana yin shi ne ana hawaye, haka za su yi kuka tare su kuma rarrashi juna as usual. Kullum Wafiya tana daɗa ƙarfafa ma Zaira zuciyarta da kalamai masu sanyi. It was both unhappy and emotional day for them. Farin cikin su bai fi da Allah ya ba su wannan damar ba. Zaira tana lafi a jikinta ne tana shafo mata kai, bacci ne awon gaba da su. A nan har suka yi baccin su tare suka farka around 2 na rana. Zaira tana daga kwance ta ga komi Wafiya ce take mata, don ko ta ce za ta yi ba barinta take yi ba. A tunaninta yanzu akwai matsayin surukuta a tsakankaninsu, sai ta lura ashe duk hirar da suka yi ɗazu na auren su ne bai fi a ƙirga ba. Bayan ta fito daga wanka ma haka ta zauna ta gyara ta tsaf, ta shafa mata mai, ta taje mata kai kamar yar 5 years. Suman kanta da ta gyara mata shi ta kunshe mata shi, ta ba ta hijabi, sannan ta yi sallah. Zaira tana idarwa kafin ta maida kayanta har an shigo da abin taɓawa. Wafiya Ta aje a gabanta dab, ta ce, "Zo, zo ki fara cin wannan, ina zuwa." Sai ta waje. Zaira tana zaune a bakin abincin, bata taba komai ba. After like 30 minutes sai ga Wafiyar ta sake dawowa da wasu. Nan suka zauna tare suna ci. Wafiyar ta fara tambayar ta da kyau akan zamantakewar su na aure da shi. She was able to understand just few things saboda yanda Zaira ɗin take amsawa da kunya kunya. Sai bayan awa 6 Nashwan ya motsa. Lokacin har Mr. Mahdi ya dawo, suna tare da Zaira ɗin a falo don yanayin daɗin magana da ita sosai. Don yana jin daɗin magana da ita sosai, Wafiya ta maza ta je kusa da shi jin yadda ya farka da sunanta a bakin shi. Tun ma kan ya iya buɗe idanun shi, hawaye sosai yake fitowa daga rufaffun idanun nashi. Yana ɗan firgita kamar wanda ake tsoratarwa. "Kahraman," ta furta tana gyara zamanta dab da shi kamar za ta shige jikin nasa, ta fara shafa masa kanshi cikin tsananin nuna so da kulawa. Nashuwa yana ta jujjuya kanshin a hankali yana kiran sunanta, jin yadda laushin hannunta yake combing ɗinsa. Kan goshin shi da wuyan shi ta tattaɓa tana mamakin yadda temperature ɗin shi yayi very high. Bai sauka ba kuma. Haka yasa ta bar komi ta haɗo allurai ta dinga masa, tana ji yana ta mata kuka a ranta kuma ta yi murmushi, wato Nashwan bai canza daga yadda ta san shi ba, sangartacce ne. Can kuma ta ga yayi shiru yana ta sauke ajiyar zuciyarsa shi kadai, baya iya buɗe idanunsa. Duk motsin da zai yi zaka ga idanun nashi a kulle saboda yadda kwakwalwar shi take gaya masa cewa in ya buɗe idanun ba zai ga maman shi ba. Kulawarta da muryarta da yake ji su suke faman raya shi a halin yanzu. Wafiya ta tallafo kan shi da ke kan fulo, ta maida shi kan kirjinta kamar wanda yake jira ko ya lafiya abinsa, ya wani kankame ta yana sauke ajiyar zuciya. Magana ta fara mashi tana dan murmushi tana daɗa tabbatar masa da cewa ba za ta sake bari a raba su ba. Sosai ya daɗa tamke idanun nasa yana jin tsoron abin da ke mamaye shi. Ta san kuma zai iya ji ta ko ina, zai iya ji ta ko da a cikin mafarkin san ne. Tana ɗago shi ta ga wai har yayi bacci. Kallon fuskar shi da ta yi da yayi damshi damshi da hawaye ta yi. She remains so proud of yanda ta ga ya girma lafiyayyen namiji kyakkyawa, ga yana mata kama da mahaifinsa ta bangarori ma da yawa. Duka button ɗin rigar nasa ta balle, ta bar shi daga shi sai singlet ɗinsa. Belt ɗin ma ta cire shi ne daga ƙugun nasa, ta bar shi da zip ɗin wandon to look more lighter and free. Shimfiɗe shi ta ɗebo ruwanta mai ɗan ɗumi-ɗumi mai tsafta a madaidaicin mazubi. A kusa da shi ta zauna tana facing ɗin shi gaba ɗaya. Bakin zaninta ta warware kaɗan, ta fidda wani kullun magani da ta haɗa makanta na dakakken ailment da ke warkar da duhun kai da kuma cushewar tunani. Ta zuba duka garin a cikin ruwan, ta ɗau sabon towel tana tsomawa a ciki tana goge shi da shi. Tana daddanna masa a tsakar kansa da fuskarsa da tafin hannunsa da tafin kafansa. Sanda ta goge shi tsaf sannan ta rufe shi da bargo ta fita. Can tsakankanin bayan la'asar da magariba ta dawo ta same shi yana nan akan baccinsa. Ba don sauranta ba ta zauna don Zaira ta amshe girkin da take shirya masu tana yi. Ta daɗe a zaune kusa da shi tana kallon sa. She is feeling the pain har cikin makoshin zuciyarta da ya kasance ba ita ce ta tarbiyyantar da shi har ya kai haka ba. Sosai ta san waye Major Asim, bare a je ga matarsa Jasmine Mimiko. Matar da saboda tsabar son duniya ba ta taɓa yin lokacin kanta ba ma bare na ɗan wani. Babu tantama mata san Nashwan bai shata da daɗi ba. Duba da yadda ta san ɗanta da shagwaba da sakalci da yawan kuka da taurin kai, ya san ma ko da duka da musgunawa aka rene shi aka azabtar da shi. Ta san dai an bashi ilimin boko, to koma an bashi ilimin addini da tarbiyya oho. Hawaye masu bala'in zafi ne suka shiga kwaranyowa daga kwarmin idanun nata. Tana tuna illar da ke zagaye da hakan. Ba don duk abin da Allah ya tsara ma bawansa ba daidai ba ne ba, da yau sai ta ce ta shiga ukunta, ina za ta fara gyara rayuwar ɗan nata? Kallon shi ta ci gaba da yi tana hawayen da tana jin kamar mijinta na tare da ita a wajen.
Wani azaban kewar shi da tunanin sa take yi, har sautin kukan da take yi na fitowa a waje ba tare da ta sani ba. Nashuwa yana baccinsa ta kwanta a gefen shi, ta rungume sa sosai har sai da ta ji hankalinta ya kwanta, sannan ta daina kukan a jikin nasa. She really need him to wake up, ko dan ya yi wanka ma ya yi sallah, don Zaira, don zuri'ar su mutane ne masu tsananin kulawa da addinin su. Ganin he is so deep into slumber, ba yanda ta iya, face ta kama mashi gaɓoɓin jikin shi, musamman ma kan shi da tafin hannun shi. A nan ta rinka masa addu'o'in samun lafiya da neman tsari daga sharrin shaiɗan har Zaira ta shigo ta karɓe ta. Abincin ma kaɗan suka ci ranar, su ukun su akan gado suka yi bacci as usual. Gashi gari washe gari Wafiya ce ta yi musu komai cikin kulawa kamar 'yan yara ƙanana. Kwana su 2 a gidan, Mr. Mahadi na zuwa akai-akai yana duba su. With each day sai ya ga improvement a sauƙin Nashwan da tunda ya fara iya buɗe idanun shi sai dai ya yi ta kallonsa amma bai iya cewa komai. Sai yau Wafiya take daɗa ganar da su akan irin ciwon kwakwalwar shi na odd. Sun ji tausayinsa sosai da suka san cewa tsananin baƙin ciki da damuwar rashin ta shi ya jawo mashi silar ciwon. Da yake Wafiya tana haɗawa ne da maganin asibiti da sirrin waraka daga Alƙur'ani, sai abin ya mugun sauƙi. Although she fearing that ba zai warke duka duka akan lokaci ba, sabida da ciwon a jikinsa ya girma. So ya kai wani stage ɗin da dole ne sai an jira sauƙinsa a hankali. But she assured them that insha Allahu ɗanta zai warke duka. Yau ma da yamma likis ya farka jikinsa a mace, yana ta kiran sunan maman nashi. Wafiya ta taho ta rungume shi a jikinta tana shashafa shi. Yana sauke ajiyar zuciya, he is no longer on drip, ta ji kuma a jikin shi ba zafi. Da haka ta fara tunanin taimaka masa ya wanka ko zai ji daɗin jikin nashi. Aji kan shi yayi akan kirjinta. Ya kwanta kamar yana so ya yi magana da ita, amma sai ya ji ya kasa buɗe bakin nashi. Cike da lallami ta tambaye shi ko yana jin wani abu na ciwo a jikin shi, ya girgiza mata kai. Ta tambaye sa zai ci abinci, nan ma kam ta ga ya kulle idanun shi da alamun baya son jin suna abinci. Sadda ta ambaci wankan sannan ya dan buɗe idanun shi. Bata yi wata wata ba ta dan tallafo shi kaɗan, ta kama kwaɓe mashi kayansa, ta bar sa daga shi sai ya boxer ɗin shi. Hannun shi ta kama ta taimaka masa ya sauka daga kan gadon, ya tsaya a tsaye kamar bai san na hankalinsa ma yake ba. Tana gama abin da take yi ta ja shi suka yi bathroom, ta haɗa ruwan wanka mai ɗumi a katon bath ba tare da ya cire wandon ba. Ta umarce shi da ya shiga cikin ruwan. Da shuwa yana jin daɗin ɗumin ruwan ya wani lumshe idanunsa ya lafe. Da tafukan hannunta ta ɗebo ta watsa masa a jiki, kafin nan ta juya ta ɗauki ɗan kwaf ta ɗebi mai yawa ta zuba tun daga tsakar kanshi zuwa jikin nashi. Sosai ya ta mulke sabulun ta mai sanyin ƙamshi. Ta mulke sabulun ta mai sanyin ƙamshi na Pure Pomegranate a jikin soso, sai da ya yi kumfa sosai sannan ta fara goga goga mashi a jikin shi tana wanke su tsaf. Bai da aikin yi sai sauke mata ajiyar zuciya tun yana kulle idanun shi har ya zo ya buɗe su yana kallon ta. Wani irin sabon yanayi ya dinga ji a jikin shi da zuciyarsa, sai ya ji kamar an canja shi ne ba shi ɗin ba ne ba. Sanda ta gama tsaftace shi tsaf sannan ta kawo masa katoton white towel, ta umarce shi da cewa ya yi tsarki makansa kafin ta dawo. Wafiya tana barin wajen ya fara jin kamar ba zai iya ba, don sosai ya ji daɗin wankan da ta yi masa. Ji ya yi ma kamar bai taɓa yin wanka ba sai yau. Da ɗan uban kasalarsa ya tsantsame ruwan, ya cire boxer ɗin shi da pant ɗin shi ya jibga su a waje ɗaya. Ya wanke gabansa da ruwan ɗumin ya ɗauraye ya fito. Towel ɗin da ta aje mai ya ɗauka yana ɗora a kan ƙugun nashi, ya ji daga bayan shi kamar ana knocking, sai kuma ya ga jim kaɗan an buɗe ƙofar ta shigo. Kallo ɗaya suka yi ma juna, ba su ce ma juna uffan ba. Sanda ta bashi brush ya goge bakinsa, nan ma bata ƙyale shi ba, yana yi ne tana taya shi, dan bata gane yadda yake yin ba abu yana mata kamar komin shi abnormal ba. Yana gama alwala suka yi waje, suka fito cikin ɗakin ya ga wai har ta gyara gado already, ta shimfiɗe masa sallaya, ga wani sabon gogaggen jallabiya light brown da ta feshe shi da turare, ta ajiye masa shi akan gado.
Zama yayi a bakin gadon, a ransa yana tunanin afkuwar komai. Wato Mahadi da matarsa Zaira sun san inda maman shi take tuntuni suka yi masa shiru ko? Wannan wani irin mugunta ne. He was lost deeply into thought. Ya kasa gane kan lamarin gabaki ɗaya. Duk abin da Wafiya take mashi ba ji yake yi ba. Har ta gama goge ruwan jikin nashi da towel, ta shafa ma fatar jikinsa mai. Bai daina tunani ba sanda ta umarce shi da ya saka kayansa ya biya sallolin da ke kansa. Bai mata musu ba, ya amshe jallabiyar ya riƙe ta miƙe tsaye. Ta buɗe wardrobe, ganinta ya yi da wasu pack ɗin Calvin Klein, irin guntayen short ɗin nan masu kama da boxers sabbi karkar a leda. Ta miƙa masa, ta ce mashi ya zaɓa ya saka, yanzu nan za ta dawo. Haka ya rinka bin bayanta da kallo har ta fice. Da ƙyar ma ya miƙe ya saka ɗaya daga cikin wandunan da ta yi masa ɗas-ɗas kamar nashi, sai ya saka jallabiya a kai. Wajen mai da sauran kayan ya ga yadda wardrobe ɗinta yake cike da kayan maza. Ya duba ya ga duk ma size ɗin shi ne. Da bala'in mamakin ganin hakan ya bar wajen ya koma kan sallaya ya tada sallah. Shikenan kuma ya sa a ransa cewa tuntunin maman shi ta san inda yake, ta ƙyale shi. Sallan kawai yake yi, amma abin da ke cike mai kwakwalwarsa kenan: have they been playing him? A ganinsa wannan wasa ya yi masa tsauri ne. He spent all his life thinking about his mom. Ta yaya za su ɓoye mashi ita bayan sun san tana raye? Da ƙyar ya gama biyan sabon sallolin shi na jiya, yana zaman hutawa sai ga Zairan ta buɗe ƙofa ta shigo. Wani irin kallon da ya mata sanda ta ji gabanta ya ba da sautin ras mai ƙarfi, ɗauke kai ta yi kamar bata san ya idar da sallan ba. Ta aje kwaf ɗin da ke hannunta za ta juya, wani tsawa ya daka mata, "Ke, zo nan." Zaira ta juyo ta kalle shi a tsorace, ganin yadda ya haɗa ransa tam, sai ta kisan ta ƙaraso wajen nasa, ta ja ta tsaya abinta. Miƙewa ta ga kamar zai, sai ta ɗan matso. Cikin maraicewa ta ce, "Cam gani." Bata ƙarasa ba ta ji ya finciko ta, ta faɗo jikin shi. Ba zata sai da ta yi mugun firgita da nauyin muguntar shi ya matse ta a jikin shi sosai. "What is the meaning of these lies? You are lying to me ke ma ko? Kin san mamana tana nan a raye a nan tuntuni ko? Wato kin haɗa baki da Mahadi dan ba ku da imani kuna playing ɗina ho? You know her, how comes you did not tell me? Tun yaushe kika san mamana? Ita ta turo ki wajena ko? Ki buɗe baki ki min magana ko ranki ya ɓaci yanzun nan." Zaira ta fashe masa da kuka sosai, ta fara bashi haƙuri jin yadda yake magana da ɓacin rai kamar ma duka zai mata. "Ni fa babu abin da na sani." Muryar tana rawa ya fito. "Ni ba haɗa baki da kowa ba, ni ma ai ban sani ba." Sake matse mata hannu ya girgiza mata kai da jajayen idanun shi alamun karta yadda ta yi masa ƙarya. Bakinta yana rawa ta fara bashi labari, ta ce ai Mr. Mahadi ne ya gaya mata ya samu maman shi, sai daga baya ta gane ashe mamanta ne asalin maman nashi. Wani harara ta yi, "Da Allah tafi can bayan kin yaudare ni." Cikin kukan ta ce, "Ni fa ban yaudare ka ba. I swear to you, har muka yi aure ban san haka abin yake ba. I come to find out later. Later shine na ce mashi in muka dawo ni zan zo da kaina." Nashuwa yana jin haka ya sake ta ya dafa kanshi. Bai ce komai ba. Zaira ta ja jikinta daga nashi ta koma gefensa, ta riƙe hannunta da ya matse tana ta kuka. Buɗe ƙofar aka sai ga Wafiya ta shigo da tire ɗin abinci. Ganin su hakan ya sa ta tsaya tana kallon su, a ranta tana mamaki. Ganin Nashwan bai ɗago kanshi ba, ta mai da magana kan Zaira tana cewa, "My princess, lafiya kuwa?" Zaira bata ce uffan ba, ta tashi tana shishsheka ta yi waje, bata kula ita ba. Ajiye abincin ta yi a gefen shi, shi ma tana lura da shi kamar kukan yake yi. All this while sai yau ne za a ce mashi maman Zaira asalin mamansa ne? How cruel is this world? Da ya kasa fahimtar da shi hakan tuntuni. Jin sauka hannunta akan kafaɗa shi ne ya sa shi ɗagowar dole. Suna haɗa idanunsa ya kauda kansa gefe ya haɗa ransa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.